Wasi wa man wala wa man istanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu ganinmu da sauraronmu da bibiyanmu ta cikin wannan shiri namu na addini da rayuwa. Yau, insha Allah, za mu tattauna akan addu'a da kuma mahimmancin addu'a da amfanin addu'a ga rayuwar musulmi. Ita addu'a ita ce komai, domin da ba don muna addu'a ba, da ba za mu sami kanmu a cikin yadda muka samu kanmu a ciki ba. Allah ta'ala da rahamarsa da jin kansa da alkhairinsa yana sassauta mana abubuwa da yawa, yana kuma sauƙaƙe mana abubuwa da yawa saboda yawan addu'o'i da muke yi. Kuma addu'a tu ƙasƙantattu tozartattu. Haka na Suratul Baƙara aya ta 186. Allah ta'ala ce wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i iza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshuduna. Idan bayina suka tambaye ka anni game da ni, fa inni qaribun, to ni ina nan kusa, ujibu da'awata da'i, ina amsa roƙon mai roƙo, iza da'ani, idan ya roƙe ni ko ya kira ni, falyastajibu li, da haka sa amsa gare ni, wal yu'minu bi, su imani da ni, la'allahum yarshuduna, ko a shiryar da su. Haka nan a cikin Suratul Araf aya ta 55 zuwa 56, Allah ta'ala ya ce ud'u rabbakum tadarruan wa khufyatan, ku kirawo Allah mahallicinku kuna masu ƙanƙan da kai kuma ku yi a ɓoye. Innahu la yuhibbul mu'tadina, domin Allah ta'ala baya son masu ƙetare iyaka. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kada wato ku yi barna a ban ƙasa bayan gyaranta, ko ya jawo maka abin da zai amfane ka sai Allah ta'ala shi kaɗai. Wannan ne yasa malamai suka ce to addu'a, wani zai ce na yi addu'a kuma ni ban ga abin da na roƙa ba, ko na yi addu'a na ji shiru, ko kuma ina ta yi ina ta yi har yanzu ban ga an amsa mun ba. To sai malamai suka ce Allah ta'ala yana da hanyoyi da dama da yake amsawa bayi roƙonsu. Na farko shine ka roƙi Allah wata buƙata, Allah ya baka wannan buƙatar daidai da yadda ka roƙa, ba ƙari ba ragi. Wataran kuma za ka roƙi Allah wata addu'a ko wata buƙata, sai Allah ya baka wannan buƙatar sama da abin da ka roƙa ko abin da kake so. Wataran za ka roƙi Allah wata buƙata, sai Allah ya baka musanyan wani abin da daidai yake da abin da ka roƙa, ko sama yake da abin da ka roƙa, ko kuma ƙasa yake da abin da ka roƙa, da wata hikima ta Allah. Wataran kuma za ka roƙi addu'a, ka roƙi wata buƙata, sai Allah ta'ala ya tunkuɗe maka wani sharri wanda zai same ka, sai Allah ya musanya maka da amsa addu'an, sai ya kare ka daga sharri. Wataran za ka yi addu'a, amsa addu'a shine a ajiye maka ita a alƙiyama, ya zama in ka tashi ba ka da lada, wannan addu'a sai a juya maka ita ta zama ladan da za ka ci moriyarsa ranar alƙiyama. Wata ran addu'an ma ‘ya'yanka da jikokinka za a ajewa. Yanzu akwai wanda ya ta roƙon Allah ya mai da shi malami, ya ba shi ilimi. Allah bai ba shi ilimi ba sai ba ɗansa, ɗansa ya zama hamshakin malami wanda ba taɓa yin malami kamar sa a zamaninsa ba. Wani kuma ya roƙi Allah ta'ala ya ba shi kuɗi, sai Allah ya musanya mar da ilimi. Wani ya roƙi Allah ya ba shi ilimi, ya musanya mar da kuɗi. Wani a musanya mar da imani, wani da lafiyar jiki, wani da gamawa da duniya lafiya, wani daga kariya daga hatsarurruka da bala'o'i da cututtuka da kuma shiga tsautsayi. Addu'a sai ta kare ka daga tsautsayi. Wata ran kuma baka cika sharaɗin karɓan addu'a ba ne. Akwai sharuɗa da aka sanya kafin a amshi addu'an mutum.
To kai da ka tashi addu'a baka wato bi ƙa'idodi da sharuɗan da aka shimfiɗa waɗanda ake karɓar addu'a a kansu ba. Malamai suka ce sharaɗin karɓar addu'a ɗin nan guda biyar ne. Na farko, al-ikhlas. Idan za ka yi addu'a, ka tsarkake zuciyarka, ka nufi Allah kawai, da Allah mukhlisina lahu din. Sannan na biyu, almutaba'atu lin nabi, ka yi biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, domin bin Annabi da yin addu'o'i irin na Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cikin abin da yake zuzuta addu'a a karɓe ta. Sannan na uku, athiqatu billah, ka samu wato siƙa, aminci da saken jiki tsakaninka da Allah, ma'al yaqini bil ijaba, kuma ka ce lalle Allah zai amsa maka. Ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijabati, ku roƙi Allah kuna masu sa rai cewa zai amsa muku, domin Allah baya karɓar addu'a daga zuciyar gafalalle, rafkananne, mai ɗaukan abu da wasa ko mai ɗaukan abu da izgili. Yace ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba, ku roƙi Allah kuna sa rai zai amsa muku. Abin da yasa muke sa rai, mun san akwai Allah, sannan Allah yana da abin da muka roƙa, ko mun ga ya ba wani, kuma ya ji, kuma ya gani, kuma yana da kirki, kuma taskarsa ba ta ƙarewa, kuma ya ba wasu mun gani. Wannan sai sakantar da mu cewa Allah zai amsa. Sannan akwai hudurul qalb ma'ar raghaba, ka halarto da zuciyarka a lokacin da kake roƙon Allah, kuma ka sa kwaɗayi, wal khushu'i lillah, sannan ka zama ka nuna tsoronka da ganin girman Allah a ranka. Wal azmu ma'al jiddi fi du'a, sannan kuma ka yi harama tare da ƙwazo a cikin addu'a ɗin. Waɗannan abubuwa guda biyar su ne malamai suke cewa su suke zuzuta addu'a a karɓe ta, kuma su suke shigewa gaba Allah ta'ala ya amshi addu'a. Ikhlasi, biyayya ga Annabi, sakin jiki da amsawa, halarto da zuciya, da kuma yin harama da ƙwazo da naci a cikin addu'a ɗin. Kaka yi sau ɗaya ka ce ka gaji. Yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal, ana amsa addu'an ɗayan ku mutuƙar bai yi gaggawa ba. Menene gaggawa a babin addu'a? Ka ce qadda autu, qadda autu, falam yustajab li, ni fa na roƙa, na roƙa, na roƙa, na ji shiru. To kayanka ne, ba sai ka sake roƙa ba, tunda dai har ka roƙan an yadda ka roƙan ma ai alheri ne. Sannan malamai suka ce abubuwa guda shida su suke jawo mutum ya yi ta addu'a ya ji ba a amsa masa ba. Na farko da cikin abubuwa guda shidan nan, at-tawassu'u fil haram, mutum ya yalwata cikin cin haram, akalan wa shurban wa taghziyatan, wato haram yake ci, haram yake sha, da haram yake komai. Wannan yana cin abin da yake jawo jinkirin amsan addu'a idan mutum yana cin haram, fa anna yustajabu la. Sannan na biyu, al-isti'jalu wa tarku du'a, mutum ya gaggawa ya yanke saboda yayi so yake a bashi emergency. Ka ce wai Allah ina roƙonka emergency, saboda haka ba a wa Allah wasa. To wannan isti'jal wa tarku du'a yana cin abin da ke jawo addu'a ta ƙi amsuwa. Sannan irtikabul ma'asi wal muharramat, yawan aikata sabo da kuma aikata haramun. Ta wani ce to ai ga waɗanda ba musulmi ba suna saɓon, suna aikata haramun, amma ga sunan cikin arziki. Sai mu ce arzikin ai na duniya ne, kuma na kyale-kyale ne. Me arzikin da suke ciki? Arziki shine ka samu kwanciyar hankali, ka samu nutsuwa, ka samu wato jin daɗi a cikin ranka. Ba wai ka sa fitila kawai, ka gyara tituna, a'a, ka samu nutsuwa a ranka yadda ba za ka je ka rataye kanka ba. Sannan kuma daga cikin abin da ke kawo mawani du'a ko mawani ijabatu du'a, addu'a bi ithmin, addu'a bi ithmin aw qati'at rahimin. Mutum yayi addu'a ta hanyar sabo, wato ya nemi wani mummunan abu, ya ce Allah halaka wani, ko Allah ka ɗora ma wani masifa ko bala'i, ko Allah ka bashi cikin bala'in da yake ciki. Wani mugu ne, in ya tashi addu'a ba zai wa kansa ta alheri ba, sai wa wani mummunan addu'a cewa Allah wane yana cikin bala'i ka bashi, ko Allah wane yana cikin alheri ka ƙwace. To kaga wannan muguwar addu'a ce. Ko addu'a ta yanke zumunta cewa Allah kai min arziki domin in rama cin mutuncin da ƴan uwana suka yi min, Allah kai min arziki domin in tattaka kowa, in mummutsike kowa. Zaka ji wacce bari dai ne arziki, kowa zai ɗanɗana kuɗarsa. To kada Allah ya sa kai arzikin da kowa zai ɗanɗana kuɗarsa. Sana kuma akwai alhikimatun rabbaniya, Allah yana da wata hikimarsa, fa yu'ti sa'ila aksara mimma sa'al, sai Allah ta'ala ya baka fiye ma da abin da kake roƙo, ko kuma Allah ya aikata wata hikimarsa ta hanyar musanya maka.
To akwai ladubba guda 21. Bayan mun ji sharaɗin karɓar addu'a guda biyar, mun ji ko abin da suke jawo ba karɓar addu'a guda shida, to akwai kuma wasu ladubba guda 21 da ake so mutum ya kiyaye idan yana so duk sanda ya addu'a ta zama karɓaɓɓiya. Ladabi na farko, an yabda adda'i wa dhakir bihamdillahi ta'ala was salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam bidhalik. Idan mutum zai fara addu'a, farko ana so ya fara da cewa ya yabi Allah, sannan ya yi salati ga annabi. In ya zo ƙarshen addu'a ya sake yaban Allah ya kuma yi salati ga annabi. Sannan wa du'a fir rakha'i wa shidda, mutum kada ya bari ya ƙi yin addu'a sai ya ji gari ya yi zafi. Ko da kana cikin yalwa, kana cikin samu, kana cikin lafiya, kana cikin arziki, kada ka daina addu'a, ka ci gaba da yin addu'a a hakan ma. Domin ita addu'a ko da a lokacin buƙata ka ba ta da yawa, to kuma yin addu'a yana da yawa. Waɗannan addu'o'i da kai ta yi a lokacin da kake cikin yalwa, su Allah zai juya maka su zame maka alheri a lokacin da ka shiga wahala. Sannan wala ya da'u ala ahlihi aw malihi aw nafsihi aw waladihi. Kada mutum ko juya yana wa kansa ko dukiyarsa ko ‘ya'yansa mummuna addu'a. Ɗanka ya ɓata maka rai, ka ce Allah ya tsine ma, ko Allah ya la'ance ka, ko tsinanne, ko shege, ko ka gani, ko matarka ko ɗanka, duk ba a so ka yi musu mummuna addu'a, ƙara ka ce Allah ya shirya. Wa yakhfidu saut bainal makhafa, sannan kuma yayi ƙasa ƙasa da muryarsa. Mutum yana addu'a bainal makhafati wal jahari, ya zama addu'a kana yin ta ne tsakanin bayyanawa da ɓoyewa, wato kakai da ƙarfi yadda sai kowa ya ji buƙatarka, ka kuma ka yi a ciki ciki yadda kunnenka bai ji ba. Wa yatadarra'u ila Allah ta'ala fi du'a, kuma ana so mutum ya nuna wato kankan da kai zuwa ga Allah a lokacin da yake addu'a. Wa yalihu ala rabbihi fi du'a, sannan ana so ka nuna naci, ka nace, ka nace, a ce wannan ya fiye naci, to Allah yana son mai naci. Sannan wai tawassalu ila Allah ta'ala bism min asma'i wa sifatin min sifatihi aw bi amalin salihin qama bihi da'i nafsihi lillahi ta'ala. Sannan ana so idan mutum zai yi addu'a ya fara yin kamun kafa da yin tsani da suna daga cikin sunayen Allah ko siffa daga cikin siffofin Allah ko da wani kyakkyawan aiki da shi mai addu'ar ya wato yi. Aw talabu du'a lahu min muslimin salihin hayyin hadirin qadirin, ko kuma ya nemi addu'a ta hanyar wani musulmi nagartacce, rayayye, halartacce, mai iko. Kace da Allah wannan an tashi karatu a samu addu'a, muna da damuwa, Allah iyaye mana. Sannan daga cikin abin da ke ka amsa addu'a, wal i'tirafu bizambi wan ni'mati halad du'a. Sannan ka nuna Allah cewa kai fa mai sabo ne, sannan kuma kai mai neman gafara ne. Kada ka nuna Allah takama ko nuna isa. Wa da mutakallifu sajai fi du'a, sannan ba a son nuna gwaninta ko ƙaye a lokacin da mutum zai yi addu'a, ce sai ya amfani da wani lafazi da ke nuna ƙaye ko nuna gwaninta, wannan ba a so. Kawai ka tashi ka gaya Allah damuwarka. Wa du'a thalasan, sannan ka roki abin so uku. Duk abin da kake so Allah ya baka, ce ne Allah ba ni kaza, Allah ba ni kaza, Allah alƙalla ka gaya masa so uku, kai masa magiya so uku. Wastiqbalil qibla, sannan ana so mutum in zai addu'a, an so ne fa ba dole ba, mutum ya kalli gabas. Wa rafa'ul aidi fi du'a, sannan an so mutum ya ɗaga hannu in zai addu'a, ya ɗaga hannayensa sama, musamman a guraren da ya zo ana ɗaga hannun. Wal wudu qabla du'a in tayassara, kuma an so dai ba dole ba, idan mutum da zai yi addu'a ya fara yin alwala, sannan ya yi addu'a da alwala din. Wal buka'u sirran fi du'a min khashiyatillah, sannan kuma in ma a ɓoye ne ba kowa a gurin, ana so ka nuna kuka, kai kuka na tsoron Allah, amma shi ba a son yawan kuka a gaban mutane domin kada ya zama riya kuma. Wa izharul iftiqari ila Allah, da kuma bayyanar da buƙatuwa zuwa ga Allah, wa shakawa ilaihi, da kaiwa Allah ƙara. Wala ya'tadi fi du'a, kada mutum ya dinga ƙetare gona a cikin addu'a, ya roƙi abin da ya san ba kasafai Allah yake ba da shi ba, kamar ya ce Allah kaka kashe ni har abada, ko Allah ka raya ni shekara dubu dubu malala gashin tinkiya, ko Allah ka mai da ni annabi, ko Allah ka sa wato in dawo jariri. To kaga duk waɗannan abubuwa ne na wasa. Wa tawbatu ma'a raddil mazalim, sannan mutum tuba daga sabo, in kuma ya san akwai haƙƙin wani a kansa, ya yi ƙoƙarin mayan masa. Wa yad'u li walidayhi ma'a nafsihi, daga cin abin da ke ake so ga addu'a, mutum ya yi wa iyayensa addu'a bayan ya yi wa kansa. Rabbana ghafirli wal walidayya, rabbi ghafirli wal walidayya. Ka roƙa wa iyayenka, sannan ka roƙa wa kanka, ka roƙa wa iyayenka.
Wa yad'u lil mu'minina wal mu'minati ma'a nafsihi, sannan ka yi wa muminai maza da mata addu'a tare da kanka, yana cin abin da ake amsa addu'a. Wa yabda'u bi nafsihi idza da'a li ghairihi, sannan ana so idan mutum zai yi addu'a ya fara da kansa sannan ya wani. Mutum ya ce roƙa min aljanna, ka ce Allah ka bani aljanna ka ba wannan. Wala yasalu illa Allah wahda, sannan in za ka yi roƙo kaka gaya wa kowa buƙatar ka in ba Allah ba. Sannan akwai wasu lokuta da wasu gurare da ake amsa addu'a, wanda idan mutum ya san sirrin waɗannan gurare sai a ga yana ta yin addu'a ana amsawa, wasu kuma suna yin addu'a ba amsawa. Kuma waɗannan gurare suna da yawa, da waɗannan gurare da waɗannan lokuta da waɗannan yanayi sun kai guda 34 wanda Allah yake amsa addu'an bayi a cikin wannan lokaci. Misali, Lailatul Qadari gurin amsa addu'a ne. Bayan salloli guda biyar na farilla lokacin amsa addu'a ne. Tsakar dare can wajen ƙarshe wajen amsa addu'a ne. Tsakanin kiran sallah da tada iƙama lokacin amsa addu'a ne. Lokacin da aka kiran sallah shi ma lokaci ne na amsa addu'a. Da lokacin da aka tayar da sallah aka tada iƙama ɗin shi ma lokaci ne na amsa addu'a. Da lokacin saukar ruwa, ana ruwan sama, to shi ma ka ɗaga hannu ka gaya Allah buƙata. Da lokacin da aka yi sahu sahu domin a kare addinin Allah, shi ma lokacin amsa addu'a ne. Da wani lokaci a cikin dare da ba wanda ya san shi sai Allah. Yasa ake so kawai duk sanda ka farka da daddare ka roƙi Allah wani abu ya baka, ko ka nemi Allah ya tsare ka wani abu. Da kuma wani lokaci bayan sallar la'asar ranar Juma'a, shi ma yana cikin lokacin da ake amsa addu'a. Da lokacin da mutum zai sha ruwan Zamzam ya yi niyya mai kyau ya kuma yi addu'a. Hakanan kuma lokacin sahur shi ma lokacin amsa addu'a ne. Da lokacin da mutum ya farka da daddare da yin addu'a da ta zo wacce annabi ya koyar. Da kuma yin addu'a irin ta annabi Yunusa da ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Da kuma addu'a a lokacin da musifa ta samu mutum ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Da kuma yin addu'a ga wanda ya rasu, shi ma wato idan aka taru aka yi masa addu'a ana amsawa. Da kuma yin addu'a lokacin da mutum ya tada sallah, wato ya du'a'ul istifta. Da kuma yin addu'a a lokacin da mutum wato ya ɗago daga ruku'u ya ce hamdan kathiran ɗayyiban mubarakan fihi mubarakan alayhi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Wannan lokaci ana amsa wannan take da kai wa Allah, kuma sai ka kujire buƙatar ka duk da ba sai ka faɗa da baki ba. Da kuma karatun Fatiha a cikin sallah da halarto da ma'anoninta, wanda mutum yake cewa ihdinas siratal mustaqim, to ka halarto cewa Allah ya amsa maka wannan roƙo da kai, cewa Allah ya shiryar da kai tafarki madaidaici. Da lokacin da mutum ya ɗago kansa daga ruku'u ya addu'a da aka koyar, da kuma lokacin da liman ya ce wala dallin, mu ce amin, wanda duk amin ɗinsa ta yi daidai da ta mala'iku, za a gafarta masa abin da ya wuce na saɓansa. Da ko faɗa rabbana wa lakal hamdu lokacin ɗagowa daga ruku'u, da kuma lokacin salati ga annabi sallallahu alaihi wasallama a tahiyyar ƙarshe, da kuma faɗar Allahumma inni as'aluka bi an ya Allahul wahidul ahadus samadul ladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wannan addu'a wani sahabi ya yi ta, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce lalle ka roƙi Allah da sunayen da idan aka roƙe shi da su yana biya, in kuma aka yi masa magiya yana amsawa. Da kuma addu'a la nas'aluka bi anna lakal hamda la ilaha illa anta wahdaka la sharika lakal mannan ya badi'as samawati wal ard ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghithu bi rahmatika ya as'aluka al jannata wa a'udhu bika minan nari. Wannan addu'o'i annabi sallallahu alaihi wasallama ya rantse cewa idan mutum yana yin su ya roki Allah buƙata zai biya masa. Da kuma addu'an da ta zo bayan mutum ya gama alwala ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu allahumma ja'alni minat tawabina wa ja'alni minal mutatahhirina. Da kuma addu'a a lokacin wato ranar Arfa, a lokacin da ake aikin haji a filin Arfa da kuma ranar Arfa, da addu'a lokacin da rana ta yi zawali kafin azahar, da kuma addu'a a cikin watan Ramadana, da lokacin da musulmi suka haɗu a lokacin ambaton Allah, da lokacin da mutum ya ji kukan zakara, da addu'a lokacin da zuciyarka kaga ta fuskanci Allah, da kuma addu'a a cikin kwanakin 10 na Zulhijja. Waɗannan duka gurare ne da ko kuma wani yanayi ne ko wasu halaye ne da Allah yake amsa addu'a mutane. Allah ka amsa addu'o'inmu.
Akwai kuma wasu gurare da ake amsa addu'a, su kuma guda shida ne, mafi yawansu a lokacin aikin haji ne. Akwai addu'a akan dutsen Safa da Marwa ga mai haji ko umara. Akwai addu'a a cikin Ka'aba. In baka samu damar shiga cikin Ka'aba ba, ka shiga wannan ɗan gurin nan da aka ɗan kewaye shi da ‘yar katanga, shi ma shashinsa yana cikin Ka'aba. Da kuma addu'a ga wanda ya sallah cikin hijir ɗin nan na baiti. Da kuma addu'a lokacin da ake jifa na farko da jifa na biyu, duk ana tsayawa a yi addu'a a lokacin ayyamun tashrik ga wanda yake aikin haji. Da kuma addu'a a mash'aril haram, wato ranar da ake kwana a Muzdalifa, da kuma addu'a a Arfa, kuma a ranar Arfa, kuma a filin Arfa. Waɗannan duka yana cikin gurare da ake so mutum ya riƙe su idan ya je aikin haji, ya kula da guraren ne ake amsa addu'a. Sannan akwai wani addu'o'i da ya zo a hadisai da dama ingantattu cewa ana amsa waɗannan addu'o'in. Waɗannan addu'o'i su ne guda 21 ne, ko a gurare 21 ne. Akwai addu'an musulmi ga ɗan uwansa musulmi ba tare da ya gaya masa ba. Ka ce Allah wane yana cikin damuwa, ka yaye masa. Allah wane ya shiga kunci, ka ɗauke masa. Allah wane yana da buƙata, ka biya masa. Ba tare da ka gaya masa ba, sai Allah ya turo mala'ika ya ce Allah ya baka kwatankwacin irin abin da ka roƙawa ɗan uwanka musulmi. Da kuma addu'a wanda aka cuta, an zalunce ka, ka kai ƙara zuwa ga Allah, ka ce Allah an zalunce ni, ka saka min. To wannan addu'ar ana sa ta akan gizagizai, ana ɗaga ta zuwa sama. Allah yana cewa na rantse da buwayata da izzata, sai na saka maka, sai na ɗauko maka fansa. Da kuma addu'ar mahaifi ga ɗansa, yasa ake so mahaifi ya wa ɗansa kyakkyawar addu'a domin kada ya masa mummuna ta same shi kuma ya lalace. Da addu'ar matafiyi, kana cikin halin tafiya, to za ka iya yin addu'a a wannan lokacin, Allah zai amshi addu'arka. Akwai addu'a da mutum yana cikin yin azumi ya addu'a. Akwai kuma shi kansa mai azumin a lokacin da zai sha ruwa ya addu'a. Akwai addu'a ta shugaba mai adalci. Idan kai shugaba ne mai adalci, abu ya damu ƙasa, ka je ka ce Allah ka ɗora min nauyin jama'a ga a local government ɗin nan, Allah duk na ɗauki nauyinsu, sannan ko a jiha ko a ƙasa, Allah na kawo ƙara gurinka, sai ka taimaka min mulkin nan, Allah ka buɗe min ƙwaƙwalwata, Allah ka ƙarfafa min zuciya, ka ƙara min lafiya, ka ƙara min ƙwazo, Allah ka taimake ni na sauke nauyin nan, Allah abin duk da ban sani ba wanda ake mara kyau, Allah ka nuna min kuma ka bani iko in ɗau mataki. Allah ka kewaye da mashawarta na ƙwarai, Allah ka taimake ni ka ban nasara in gama tenuwa ta cikin ƙoshin lafiya kuma cikin nasara, kuma in yi abin da zai taimaka al'umma da abin da zai taimaki addini da abin da zai kaci gaba. Duka waɗannan abubuwa suna cikin abubuwan da ya kamata a ce shugaba wato ya kiyaye, domin yana cikin abin da yake kawo wato nasara shine addu'an shugaba mai adalci. Sannan akwai addu'ar ɗa na gari ya ma iyayensa addu'a, ɗa na gari ya wa iyayensa addu'a. Akwai addu'a mutumin da ya farka daga bacci, shi ma idan ya addu'a ta ƙwarai Allah zai amsa. Akwai addu'a wanda yake da tsananin buƙata. Akwai addu'a wanda ya kwana da tsarki ya farka ya yi alwala, ma'ana da zai kwanta ya yi alwala, in ya farka ya ambaci Allah, shi ma ana amsa masa. Akwai addu'a irin wacce take ta Annabi Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin, mutumin da yake addu'a da wannan ana amsa masa. Akwai addu'a wanda wata musifa ta faɗa masa, idan yi addu'a shi ma ana amsa masa. Akwai addu'a da sunan Allah mafi girma, idan mutum ya san wani sunan Allah ne, ismul a'azam, al ismul a'azam, idan yayi magiya da shi Allah zai amsa masa. Akwai addu'ar ɗa na gari ga iyayensa. Akwai addu'a ta haji, akwai addu'ar lokacin umara, akwai addu'ar wanda ya fita yaƙin gara tafarkin addinin Allah, akwai kuma addu'a wanda yake ambatan Allah da yawa, akwai addu'ar wanda Allah yake son sa iya da shi, ya maka koyewa kansa. Sannan mahimman abubuwan da ake so mutum ya roƙa wa kansa a lokacin da yake addu'a abubuwa guda tara ne. Waɗannan abubuwa guda tara, ko me za ka roƙa a duniya to ya zama su ne a gaba. Yawa na farko, ka dinga roƙon Allah ya shiryar da kai, don shirya ita ce komai. In mutum duk abin da ka samu a duniya in kai ba shiryayye ba ne, aikin banza ne, domin wuta za a saka mutum. Da haka farko ka roƙi Allah ya shiryar da kai. Sannan na biyu, ka ringa roƙon Allah gafarar zunubi, domin zunubi shi yake halaka mutum a lahira, kuma shi yake hana shi jin daɗin duniya. Idan Allah ya yafe maka zunuban da kake aikatawa, to ka samu babban nasara. Abu na uku, mutum ya dinga roƙon Allah aljanna da kuma neman tsari daga wuta. Ba abin da ya fi ce Allah ka bani aljanna ka tsare ni wuta, shine addu'a ta uku.
Addu'a ta huɗu, mutum ya dinga neman afuwa da afiya, wato Allah ba mu lafiya da lafiya da zaman lafiya ya kuma a duniya da lahira. Sannan mutum ya dinga roƙon Allah ya tabbatar da shi akan addininsa. Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika. Sannan ya dinga roƙon Allah kyakkyawan ƙarshe a cikin lamarinsa gaba ɗaya, kuma ya dinga roƙon Allah kyautatuwa addini a duniya da lahira. Waɗannan abubuwa guda biyar da annabi suke ta, Allahumma aslih li dini allazi huwa ismatu amri, wa aslih li dunyaya allati fiha ma'ashi, wa aslih li akhirati allati fiha ma'adi, waj'al al-hayata ziyadatan li fi kulli khairin, waj'al al-mauta rahatan li min kulli shar. Waɗannan abubuwa idan mutum yana roƙon Allah ya bashi su ko ya masa su, biyar ɗin idan ka same su to ka gama da arzikin duniya da lahira. Sannan mutum ya dinga roƙon Allah ya dawo masa da ni'ima, kuma ya dinga neman Allah ya tsare shi daga gushewar ni'ima. Allahumma na'udhu min zawali ni'matika wa tahawuli afiyatika wa fujaati ni'matika wa jami'i sakhatika. Allahumma a'udhu bika min jahadil bala wa daraki shaqa wa su'il qada wa shamatatil ada. Ka dinga roƙon Allah ya tsare ka daga tsananin bala'i da kuma riskar taɓewa da mummunan hukunci da kuma dariyar maƙiya. A ce ka faɗa wata musifa da maƙiyanka za su zo suna maka dariya, suna jin daɗi wata musifa ta same ka, to ka dinga neman tsarin Allah daga wannan. Za mu ga Allah ta'ala cikin rahama, annabawa sun nuna mana cewa Allah shine abin roƙo, kuma an roƙe shi yana amsawa. Misali, Annabi Ibrahim ya roƙi Allah ta'ala abubuwa da dama, amma muhimmai da Alƙur'ani ya kawo mana su da yawa akwai guda biyar. Na farko, ya roƙi Allah cewa waj'al hazal balada aminan, Allah ka sanya garin nan ya samu lafiya da kwanciyar hankali. Ashe addu'ar samun zaman lafiya a ƙasa ko a gari addu'a ce ta annabawa. Rabbi ja'al hazal balada aminan, Allah ka sanya garin nan ya zamo aminan, amintacce, ya zama akwai lafiya, akwai zaman lafiya. Hazal balada aminan. Sannan kuma ya roƙi wa janubni wa baniya an na'budal asnam, Allah ka tsare ni da ni da wato ‘'ya'yana da zuriyata kada mu bauta wa gumaka. Wa janubni an na'budal asnam. Sannan kuma ya roƙi Allah cewa rabbi ja'alni muqimas salati wa min zurriyati, Allah ka sanya ni in zamo wato mai tsayar da sallah, kuma ka sa zuriyata ma su zamo masu tsayar da sallah. Sannan ya roƙi Allah ta'ala cewa rabbana ghafir li wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Allah kai mun gafara, ka yi wa iyayena gafara, ka yi wa dukkan mu'minai gafara a ranar hisabi. To kaga wannan.